Allah, muna roƙonka, Allah ka tsare ƙasar Nijar. Allah ka tsare ta faɗawa cikin rigima. Allah ka tsare mutuncin mutanen ƙasar Nijar. Allah ka tsare ƙasar Nijar. Allah ka zaunar da ƙasar Nijar lafiya. Allah ka hana ta faɗawa cikin rigima. Muna roƙon Allah, abinda aka ƙaƙaba wa ni ƙasar Nijar na ƙangin wahala da sauran ƙasashen musulmi, Allah ka cire mu daga cikin wannan ƙangin nan tsarkin sunayensa. Shugabanta kuma muna roƙon Allah ta'ala ya tsare shi, ya tsare masa imaninsa da kuma ainihin wato mutuncinsa. Wannan shine addu'ar da muke yi, kuma muna so mutane su ce amin ko ta comment ne. Allah ka tsare ƙasar Nijar, Allah ka tsare ƙasar Nijar, Allah ka tsare shugabannin ƙasar Nijar, Allah ka tsare shugaba Muhammad Bazoum, Allah ka tsare shi. Wannan shine addu'ar da za mu yi yanzu a wannan mataki na. Na tashi daga bacci ɗazu, to sai na ga kiran ɗaya daga cikin 'yan uwa. Ashe yana so ya isa min da saƙo ne cewa fa ya fa fahimci ƙasar Nijar yanzu akwai fa matsala. So ba tare da mun san girman wato matsalar da take faruwa ba, akwai wasu ɗaiɗaiku da suke manyan jami'ai ne na gwamnati a ƙasa ta Nijar. Banda kasancewarsu muna da alaƙa da su ta wannan fuskar, to akwai alaƙa da take ita ce babba. Babu wata alaƙa a duniya da ta kai alaƙa ta musulunci. Wannan dalilin Allah subhanahu wa ta'ala ya kulla alaƙa cewa innamal mu'minuna ikhwatu, mu'mini duk inda suke a duniya 'yan uwan juna ne. Da haka duk mutumin da yake rayuwa a arewacin Najeriya musulmi ya san yana jin cewa abin da ya shafi ƙasar Nijar kaman ya shafe shi ne. Tsakanina da Allah, ina son mutanen Nijar kuma ina ƙaunar mutanen Nijar. Wannan yasa nake da kishin duk lokacin da na ji an ce ga wani abu ya faru da ƙasar mara daɗi ko kuma ana hasashen zai faru, nakan ji cewa wajen faruwarsa ba shi da bambanci da ƙasar da ni nake ainihin wato rayuwa. So abinda ake ta raɗe-raɗi na maganan juyin mulki ya tabbata ko bai tabbata ba, na farko muna roƙon Allah kada Allah ya sa masu yunƙurin tabbatar da juyin mulkin, kada Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su dama. Sannan kowa ya san a musulunci mu wajen abin da ya shafi yunƙurin yi wa shugaba tawaye a da ƙoƙarin kifar da gwamnati, wannan dama ahlus sunna ba su taɓa goyon bayan shi ba, domin aƙidar su ba ta goyon bayan wannan. So ƙasar Nijar, shi wannan shugaba ɗin da ke kai Muhammad Bazoum, muna roƙon Allah ta'ala ya tsare mana shi, ya tsare mana imaninsa, ya tsare mana mutuncinsa. A bisa ga dukkan abin da masu hasashe suka hasaso a yanzu, ana ganin cewa kamar akwai wasu kalamai da wanda suke da nasaba da Muhammad Bazoum yana ƙoƙarin ya ceto ƙasar Nijar daga matsalar da ta faɗa na ƙangin tattalin arziki, ya zamanto ta dawo ƙasa ce da za ta zauna tana cin gashin kanta. So ana ganin wannan yana ɗaya daga cikin dalilai na yunƙurin bari a sauya akalar ƙasar. Abu ne sananne, ni na sani, ka sani, a turawan mulkin mallaka su suka zo suka bautar da mutane a ƙasashen baƙaƙen fata da aka ce Afirka, suka sa wanda za su sa aiki, suka kashe wanda za su kashe aiki. Idan bature yana da mutunci ma, shi har ya kalli wani a duniya ya ci ya keta haƙƙin ɗan adam. Ai babu mutumin da ya ci mutuncin haƙƙin ɗan adam a duniya kamar yadda turawan mulkin mallaka suka yi ma ƙasashen da suka mallaka. To abu ne sananne, duk yadda muke kallon shugabanninmu da lalacewa, to in suka taso shugaba gaba akwai wata buƙata da suke so ya biya musu, bai biya musu ba, wallahi nas abu da suke ƙoƙarin shine bari sai sun kawar da wannan shugaban. Kowa ya san abin da ya faru kwanan nan, wa ma qawmi lutun minkum bi ba'id, da abin da ya shafi Idris Deby lokacin da ya yunkura, kun ga abin da ya faru da shi. Kowa ya san abin da ya faru da Gaddafi lokacin da ya yunkura, kun ga abin da ya faru da shi. Hatta a nan Najeriya, tun daga abin da ya shafi rigiman kasa su Sardauna, da maganan kashe su Murtala Ramat, da maganan kashe su hatta Janar Abacha, duka za ka ga wa'annan mutanen da suka zo suka ce sun ba da 'yanci da hannun dama Suka sake dawowa suka karɓe da hannun hagu. Su ne kuma dai su ci suke ci gaba da bautar da mutane, bauta ta wata siga. Yanzu binciken da aka yi, ƙangin bala'i, talauci da matsatsi na rayuwa da ƙasashenmu ke ciki irin wa'annan, kamar wasa wasu na ganin cewa daga cikin maganar da yi ta za ku zauna ya zamanta ko takardun kuɗi ba kwa iya bugawa sai an buga muku. So wannan yana daga cikin dalilan da zai sa kai shugaba zai wata magana kaman kana ganin kai kaman wasa ce, kai baka ɗauki maganar komai ba, amma wallahi magana tana da mugun hatsari a gurinsa. Saboda haka yanzu akwai World Bank, sannan akwai ko NIA ne, wa'annan guda biyu. Idan ƙasa ta dawo demokaradiyya, za ta yi demokaradiyya, za ka ga dole sai an yi alaƙa da ku ta yadda za a ɗauki bashi a baku. To amma a ƙarƙashin bashin nan, condition ɗin da ƙa'idar da ake sawa da sharaɗin ga wanda zai ciyo bashi, bashi ne da idan ya riga ya ciyo bashin, babu yadda za a yi ƙasarsa shi kuma ta zauna lafiya, bai taɓa yiwa. So shi yasa ma dama waɗannan ƙasashen shugabannin ma za su je su ciyo bashi, sannan za a sa musu wannan condition ɗin, to na rantse da Allah, bala'i na ƙangin rayuwa sai dai abin da mutane suka gani. Shi yasa dole za ka ga karatu ya fi ƙarfinka, abin da yake mai sauƙi na rayuwa sai ka ga ya fi ƙarfinka saboda sharaɗin wa'yancin shugabannin. Shi yasa za ka ga makami za ka tafi siyowa a gurinsu, kana da kuɗin da za ka bayar cikakku a baka makamin, sai a ce sai dai abu ka'ida, za ka biya kuɗin makamin a shekara kaza, ka ba da kaza, sannan ka riƙe, za a biya kaza daga baya bisa ga wani condition. Kai za a siyarwa da makami da kuma sharaɗin cewa ga yadda ake so kai amfani da ainihin wato makamin. Ku duba ku gani, wasu mutane na kawo farmaki ƙasarka, suna kashe mutane, babu wata ƙa'ida su. Kai kuma idan ka siyo makami, sai su sa maka ƙa'ida, su ce ga hanyar da suke so ka amfani da makamin. In ka saba ƙa'ida, su kai ka kotun duniya, sai ka saba ƙa'ida, ka tattaka dokar yaƙi. Amma shi wanda ya kawo maka hari, shi bai saba ƙa'ida ma, bai tattaka dokar ainihin wato yaƙi ba. Wannan yana daga cikin abin da mutanen nan suke yi na zalunci. So akwai masu hasashen cewa wannan abin da ake ganin yana faruwa a Nijar, akwai waɗansu wanda suke da hannu daga waje wajen faruwar wannan abu. Kiran da nake yi zuwa ga al'ummar musulmi, musamman a Najeriya, farko tukunna wajen alaƙar mu da Nijar ta fuskar addini da 'yan uwantaka, don girman Allah a wannan dare na yau, sannan da duk inda al'ummar musulmi take a ko'ina a duniya a yau ɗin nan, don girman Allah muna roƙonku, don tsarkin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala da sifofinsa maɗaukaka, don girman Allah a saka Nijar cikin ƙasar addu'a, a saka shugabannin ƙasar Nijar cikin addu'a. Don girman Allah muna roƙo, don Allah a taimaka a saka Nijar cikin addu'a. Da haka zan yi addu'a, kowa ya ce amin. Kamar yadda Annabi ya ji ya wani ya addu'a da wannan lafazin cewa: "Allahumma inni as'aluka bi anna laka alhamdu, la ilaha illa anta wahdaka la sharika laka, al-mannanu, ya badi as-samawati wal ardi, ya zal jalali wal ikram, ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum." Allah muna roƙonka, Allah ka tsare ƙasar Nijar, Allah ka tsare ta faɗawa cikin rigima, Allah ka tsare mutuncin mutanen ƙasar Nijar, Allah ka tsare ƙasar Nijar, Allah ka zaunar da ƙasar Nijar lafiya, Allah ka hana ta faɗawa cikin rigima. Muna roƙon Allah, abinda aka ƙaƙaba wa ni ƙasar Nijar na ƙangin wahala da sauran ƙasashen musulmi, Allah ka cire mu daga cikin wannan ƙangin nan tsarkin sunayensa. Shugabanta kuma muna roƙon Allah ta'ala ya tsare shi, ya tsare masa imaninsa da kuma ainihin wato mutuncinsa. Wannan shine addu'ar da muke yi, kuma muna so mutane su ce amin ko ta comment ne. Allah ka tsare ƙasar Nijar, Allah ka tsare ƙasar Nijar, Allah ka tsare shugabannin ƙasar Nijar, Allah ka tsare shugaba Muhammad Bazoum, Allah ka tsare shi. Wannan shine addu'ar da za mu yi yanzu a wannan.